Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 39, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Haka na tashi na sake koma a ɗakin, leƙawa nai kamar munafuka wannan karan. Ya yi rigingine na shiga ɗakin a hankali tare da maidawa ƙofar na rufe. Barci yake yi a hankali na ɗauki bargo na rufa mashi. Na juya kenan na ji an riƙo hannuna, na juya da sauri. Ya buɗe idon shi da suka shige ciki har sun canja kala. Ya kalle ni da su, take na ji wani irin ɓacin rai ya shige ni. Na samu kaina da tuhumar kaina da cewa ni ce na haddasa mai ɓacin ran da yake ciki. A hankali na ce mishi, "Ka yi haƙuri, Abu." Janyo ni ya yi na faɗa kan gadon tare da jona jikina na rungume shi. Ina jin yadda zuciyar shi take bugawa da sauri. Ya ce, "No, ki haƙuri, na miki ihu bayan baki min laifin komai ba." Na kwantar da kaina kan ƙirjin shi ina shafa saitin zuciyar shi nuna. Allah ya huci zuciyarka Abbuna, wanda ya ɓata maka rai bai kyauta mun ba ni kam, tunda ni ma ya sa na ran ya ɓaci, kuma gaskiya na faɗa raina ya ɓaci ƙwarai da na ga ɓacin ran nan da ke danƙare a kan fuskarka. Ya yi ɗan murmushi tare da jan bargo ya rufe mu da shi muka shiga barci. Ko da muka tashi ran shi wasai, babu ɓacin rai a tattare da shi. Da yamma na lallaso shi da ƙyar muka je gidan Anti Sadiya muka ga bebi, don dacewa ya yi wai ya za a yi in fara fita na amaryar sati ɗaya. Da ƙyar da jibin goshi ya bar ni bayan na ɗauki alƙawarurruka da dama wanda kuma sirrinmu ne. Daga can muka wuce ya fara koya min mota, sai gab da magariba muka koma gida. Kwana 2 da yin haka bizar mu ta fita ƙasashen ƙetare yawon buɗe ido da kuma honeymoon ta fito. Da kaina na zauna na fitar da ƙasashe biyar wanda nake matuƙar so da burin ziyarta a rayuwata. Muka fara shirye-shiryen tafiya, amma fa bayan an yi sunan Sadiya. A rana ta uku a haihuwar Sadiya na ƙara komawa gidan Sadiya. Daga can bayan Abba ya je ya ɗauke ni da dare muka biya ta can babban gida, gidan su Abu, muka gaisa da iyayen shi. Hajiya Siyama mutuniyar kirki ta amshe mu da hannu bibbiyu har da ɗan guntun faɗanta. Wai me yasa ya bar ni na fara fita yanzu? Har tana ƙarawa da cewa wai ai su a zamaninsu amarya sai ta yi rabin shekara ƙafarta ba ta taka ƙofar gidanta ba. Na kama baki a raina na ƙara da lallai kuwa. Bayan mun gaisa ta saka mana albarka muka wuce sashen Hajja Fati, ita ma muka gaida ta. Nan ta haɗa ni da wasu tarkacen daddawa da sauransu. Mahaifinsu kuma ƙwaryar zuma farar saƙa mai kyau ya bani. Daga nan muka juya gidan hannu riƙi-riƙi da tsaraba. Ranar sunan kuwa da safe na tafi muna ta ayyuka da tsare-tsaren wajen da baƙi za su zauna bayan falo. Sai bayan la'asar su Anti Mubina suka iso gidan ita da yaranta. Lokacin muna can bayan gidan muna suyar samosa wanda ake ba baƙi. Ni'ima da ta kai su Anti Amina wadda muka soya ta dawo ta daddabo ni tare da raɗa mini, ga fa uwar gidanki can ta zo. Na ji kamar zuciyata za ta faso ƙirjina saboda bugawar da ta yi. Ganin yadda na yi ƙuru-ƙuru da ido ya sa ta yi dariya. Haba bebi, ki kwantar da hankalinki. Sai ka ce wacce za ta cinye naman jikinki. Na yi murmushin yaƙe kawai. Ni'ima ba za ta gane halin da nake ciki ba, ba wai tsoron Anti Mubina nake ji ba, kawai ina fargabar yadda karanmu da ita zai kasance.
A matsayina na matar Abu mijinta a halin yanzu. Na san ko kallon banza ba zan samu ba wannan karon. Fata na ɗaya mu rabu da ita lafiya ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Don haka na gefe ɗaya da tunanin na ci gaba da rolling ɗin da nake yi. Har inda muke Hafsi ta lalubo ni nan ta zauna tana zuba min labarai har muka gama. Aka dinga da ita muka yi ciki muka shiga boys quarter muka yi wanka muka gyara jikinmu. Wata uwar son shadda muka sa a matsayin ankon suna dark purple ce ta sha aiki pink ɗin zare. Ya Allah, zo ku ga yadda na fita a cikin kayan nan. Kyawuna ya fita sosai kamar ka sace ni ka gudu. Muka tsaya muka ɗan karkashe hotuna kafin muka koma cikin gida. Bayan dogon damuwar da na sa kaina da tunanin zan yi ko ba zan yi ba, daga ƙarshe dai na yi sallama a ɗakin mai jego na shiga cikin dakiya. Duk da cewa zuciyata wani mayen tsere take yi a cikin ƙirjina. Ina shiga muka haɗa ido da ita kamar wadda take jiran isowata. Ni da ita muka yi tsaye a waje guda. Ni ina fargabar abin da zai je ya zo yayin da nata ɓangaren ban san dalili ba. Ta janye idanunta a kaina yayin da na ɗaga ƙafa da ƙyar na ƙarasa shiga cikin ɗakin. Gefen gado kusa da mai jego na zauna nesa da ita inda Anti Mubinar ta zauna. Ita da ƙanwarta Shakira, wadda sai da na zauna na kula da ita a wajen, hakan ya ƙara min fargabata a tunanina ko taron dangi za su yi su ci ƙaniyata. Da ɗan murmushi cike da yaƙi na dubi inda take zaune na ce, "Anti Mubina, ina yininku?" Ta ɗage kai sama yadda ka san ba da ita nake ba, sai Shakira ce ta amsa da ‘yar fara'arta har da cewa, "Su amare ne. Ai na so leƙawa har gidan naki mu gaisa, Allah bai nufa ba tunda ba mu samu zuwa biki ba, Allah ya sanya alkhairi." Na amsa da amin. A hankali kuma ɗan kunya ce ina satar kallon inda Anti Mubina take a zaune ko ma in ce a kimce. To ta ɗare kan gado tare da wani baje-baje yadda kuka san kan gadonta, tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya kamar wasu bayanta. Ko irin 'yan duniyan nan da ɗaurin kallabinta ture ni ka ya ta yi wanda ya fito da daddagaggiyar ƙeyarta, gashi duk a cunkushe sosai. Matar take bani mamaki kamar ita a ce tana da wajen salon guda, amma gashinta ba shi da maraba da wata inna ko gwaggo a ƙauye wadda bata san menene ma'anar relaxer, shampoo ko kuma stretcher da kayan sauran kaya. Tashi tsaye tana jan hannun Shakira tana magana kamar mai gunguni. "Malama, tashi mu tafi ko?" Shakira ta maida ita ta zauna ta ce, "A baki kuwa ba mu jima da zuwa ba fa, bari mu ɗan jima mana." Ta koma ta zauna tana wasu gunaguni, fuskar nan ta yi wani shaɓar-shaɓar da ita babu kyawun gani. Na kauda kallona daga gunsu kafin cibi ya zama ƙari. Anty Amina ta shigo ɗakin, "Nafisa, kin ci abinci kuwa?" Na ɗan girgiza mata kai. "A'a anti, ba na jin yunwa ne." Tana haɗe fuska, "A'a, ban yarda ba, maza maza tashi ki nemo abinci. Ko dan ma ina zuwa." Ta juya ta fita daga ɗakin. Tana fita su Hafsi su duka ukun su ma suka shigo. Dama kai tsaye Hafsi wajena ta taho, su kuma biyun sai da suka matso kusa sannan suka lura da ni. Kasim ne ya tsallan murna ya ƙaraso wajena shi ma yayin da Abdallah ya gefen mahaifiyar shi. Yaran suka zauna a gefe na muka gaisa Kasim. Na kalli inda Abdullahi yake zaune cikin 'yar tsokana na ce, "Sa Abdullahi, babu magana ne?" Ya kalle ni sosai kafin ya ɗauke fuskar shi ba ta yayi magana ba. A take na sha jinin jikina. Tun ranar da suka je gidana na kula da wasu canje-canje a tare da shi. Dama kawai ban yi tunanin wani abu ba ne mai girma, amma yanzu kam na hangi babban lamari a tare da yaron.
Muna nan Anta Amina ta dawo ɗakin hannunta ɗauke da plate shaƙe da fried rice, coleslaw da naman kaza a sama. Ta miƙo min plate ɗin. Na zara ido cike da mamaki na kalle ta na ce, "Anti, ina zan kai wannan abincin?" Ta ce, "Cikin ki mana. Ni anya ma kuwa kina cin abinci yadda ya kamata, Nafisa?" Na durƙusar da kaina ƙasa na ɗan murmushi kawai. Ta zauna a gefen gado sai a lokacin ta kula da su Mubina a zaune. Shakira ce ta fara gaida ta ta ce, ta ɗan murmushi ta amsa ta ɗauke kanta ta mayar da baƙin da suke cikin ɗakin. Ta jijjiga kai a hankali na ƙara jinjina halin Mubina a cikin raina. Ni da Safsi muka fara cin abincin. Har ga Allah turawa kawai nake yi. Ga rashin jin yunwa, ga tunanin sauyawar ɗabi'un Abdullahi a gare ni. Abin ya ɗaure min kai sosai. Muna cikin cin abincin na ga ya tashi ya fita daga cikin ɗakin. Da sauri na tashi na bi bayan shi. A can bayan gidan wajen wasu shuke-shuke na same shi. A zaune ya ƙura shukokin idanuwa. Gaba ɗaya wani irin tunani yake. Sai da na zauna a gefen sai kula da ni ya saurin ɗauke kanshi ya durƙusar da kanshi ƙasa. Ɗan murmushi na tare da gyara zama sosai muka yi shiru. Muna kallon shukokin can na ce mishi, "Ka tsane ni ko, Abdullahi?" Da alamun tambayar tawa ta bashi mamaki sosai. Da sauri ya ɗago ya kalle ni yana girgiza kai min a'a. Sai da na saki ajiyar zuciya a hankali kafin na ce, "Kar ka ɓoye min komai. Na san cewa dama dole za ku tsane ni. Na zo na aure muku mahaifi, na zama kishiyar mahaifiyarku, ko ba haka ba?" Nan ma ya girgiza kai da sauri. Na shiru tare da ƙura mishi idanu, idan ba haka ba ne to menene? Na juya na fuskance shi sosai tare da riƙo hannayen shi na ce, "To idan ba haka ba ne, Abdullahi, menene? Me yasa kake share ni tun lokacin da kuka zo gidana? Dama haka kake sakewa kamar ni baƙuwarka ce wadda baka taɓa gani ba. Gaskiya hakan ban ji daɗi ba, ka gaya min ni ce ko?" Ya sake girgiza kai a hankali kamar mai tsoron yin magana ya ce, "Abu ne." Na zuba ido cike da mamaki ina kallon shi. "Abu da kanshi me ya maka? Faɗa min zan mishi magana kaji." Ya ƙura min idanu kamar ba zai yi magana ba, can kuma ya yi magana da ta sa na kusa sakin fitsari a wando saboda tsananin mamaki. Cewa ya yi baya son mominmu. Ya faɗa muryar shi ma tana ɗan rawa yayin da idanun shi suka cika da hawaye. Da gaske gabana ya faɗi, duk wata kalma ta ɓace daga cikin kaina. Shi Abu ɗin ne ya faɗa maka haka da bakin shi? Da sauri ya girgiza kai ya ce, "A'a, momi ya faɗawa. Ni kuma lokacin na je ɗakin shi in ce ya kai mu gidanki mu yini. Shi ne na ji yana gaya mata cewa baya son ta, ke yake so." Na dafe saitin zuciyata da ke bugawa, ba wai na ji daɗin maganar ko haka ba. Na takaici da wani ɗan tsallen jin haushin abin da Abu ya yi. A tunanina sai mazajen da ba su san inda yake masu ciwo ba ne suke irin waɗannan halaye, ba haka ba ne. A lokacin na fahimci cewa wasu iyayen su suke sa 'ya'yansu su tsani kishiyoyin iyayensu. Babu yadda za a yi a ce ya bi wata ba uwar yaro ba, ko a fifita wata akan uwar yaro, yaro ya ƙi jin haushin abin ko da uwar tashi ba ta da kyawun hali kuwa. Kamar dai abin da yake faruwa yanzu, wanda ba zan taɓa bari hakan ya faru ba. Mun gina amintacciyar rayuwa ni da yaran. Sun yarda da ni, suna gaskata ni, sun aminta da ni, suna sona, suna girmama ni. Ba zan taɓa bari hakan ya taɓa amintar mu ba. Na ce, "Shi ya sa ka tsane ni kenan?" Ya shiru kanshi a ƙasa. Lokacin da na ji labarin za ki auri daddy ɗinmu, na ji haushi. Me yasa ya nuna yake kallon ki a matsayin muna kallon ki a matsayin yaya a gare mu, za ki buge da auren Abu. Daga baya kuma sai na fara tunanin hakan ai ba laifi ba ne, kuma za mu zama muna tare da ke a koda yaushe.
Saboda muna son ki. Har lokacin da muka zo gidanki ina cikin ɗaurewar kai, da ƙarshe dai na zo na gane cewa ƙaddarar ki ce hakan, don haka na kauda tunanin komai a cikin raina. Na yi niyyar rungumar ki da zuciya ɗaya. Saboda haka ne na yi niyyar sa Abu ya kai mu gidanki. Mu yi ni in kuma ba ki haƙurin abin da ya faru ranar farko da muka je gidanki. Sai kuma na ƙare da jin maganganun da su Abba suke yi. Hakan ya jefa ni cikin tsoro, na ji tsoron cewa za ki iya sawa Abba ya tsani Momi ya daina kula ta. Mu ma ya zo ya tsane mu ya daina son mu. Sai ke da bebi idan kin haihu. Irin yadda daɗin su abokina Amir ya musu lokacin da ya ƙara aure. Na fahimci irin tsoro da fargabar da yake ciki, na matsa tare da sake kamo hannun shi sosai na ce, "Kaga Abdul, ni ba irin matar babansa Amir abokinka ba ce kaji, ba zan taɓa bari wani abin cutarwa ya zo ya matso kusa da ku ba, balle ni in cuce kaina. Ku yana son mominka kaji." Yaron ya kalle ni sosai da kuma wani irin yanayi na yarda idanun shi. Sai na ji kamar zan yi kuka, fuskar shi ta washe da murmushi. Da gaske Anti Nafisa? Na ɗaga mashi kai da sauri, sosai ma. Ya fi son ta a kaina ma. Kawai ranar ai ya faɗa min yana so ne ya ga abin da za ta yi ne shi ya sa ya ce haka, wasa yake mata. Na ƙarasa maganar cikin cije baki. Ya ajiyar zuciya ya ce, har na ji daɗi da har na fara ji Abu ya fara bani haushi. Da sauri na ce mashi, kul, kar ka sake maimaita irin haka kaji Abdul. Ko me iyayenku suka muku bai nuna bai kamata ku ji haushinsu ba domin iyayenmu ne. Duk abin da za su yi suna da dalili, don haka mu dinga musu uzuri ka gane? Ya gyaɗa kai cikin fahimta ya ce, na gane. Na gode sosai Anti Nafisa, kuma ki yi haƙuri. Na shafa tattaurar sumar kanshi ina murmushi, ya ce, we are good now. Shi ma ya gyaɗa kai yana murmushi. Na ce, zo mu koma cikin gida. Ka ga yamma ta yi, ƙila su Momi ka suna neman ka. Kada fa ka sanya damuwar komi a cikin ranka kaji. Ya gyaɗa kai, na ja hannun shi muka tafi. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.